Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu a yanzu haka cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV a cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 21 ga watan shidan shekarar 2024. Mai sauraro, kamar yadda kake gani a cikin bidiyon nan dai, a jiya ne dai tawagar ma'aikatan WAPCO wanda gwamnatin Benin ta riƙe suka samu damar dawowa gida jamhuriyar Nijar, wanda cikin girmamawa Janar Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani da kuma Minista Ali Lamine Zeine da sauran makarraban gwamnatin CNSP suka tarbe su, kuma tarba ta musamman kamar yadda dai kuka gani a cikin wannan bidiyo. To tun kwanakin baya dai al'amura suka dinga wakana, ana ta wakacuwa tashi akan kamun da aka yi wa jami'an WAPCON nan na gwamnatin CNSP a can ƙasar Benin, wanda Patrice Talon shi ya haɗa wannan maƙarƙashiya. To sai dai a don haka ne dai muna ɗauke da wasu batutuwa da kuma ƙarin bayani, duk da dai jim kaɗan a yau ɗin bayan Janaral Tumba ya ba da wata sanarwa akan tarurruka da ake gudanarwa a jamhuriyar Nijar, wanda ya sa dokar dole sai an zo an sami sa hannun ministan cikin gida kafin nan masu taro su gudanar da dukkan tarurrukansu. To masu sauraro, ku biyo mu a sannu a hankali don jin ƙarin bayani ta bakin 'yan gwagwarmaya da ke kare gwamnatin CNSP da ma jamhuriyar Nijar baki ɗaya. Fatan mu dai Allah ya mana alkhairi ya kuma tabbatar da mu akan turba madaidaiciya, ya kare gwamnatin CNSP daga dukkan makircin makirai. Ilahu jalla mai duka ya mana gamdakatar baki ɗaya. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 21 ga watan 6 na 2024, vendredi le 20, le 21 juin 2024. 'Yan uwana, zai yi magana ne na jin daɗi da General Tumbayi game da ONG ONG. Game da duk wani taron da za a yi, kusa ana zuwa inda sarakuna. Wasu sarakuna ba mutane ne wanda ma suka yi san abubuwan da suke yi ba, ko wasu hakimai, sai a zo inda hakimi ya ba da izini ko a zo inda sarki ya ba da izini wannan ONG su yi taro. To yanzu tun ya ce duk wani taron da za a yi dole sai dai an zo ministan cikin gida ya san da menene za a yi, saboda kun san da ƙasar mu tana cikin ƙalubale. Sannan kiran da nake yi ga CNSP, duk wata mota ta wani projet ko ta wasu ɗaya da development a zan binciken su yadda ake binciken motocin 'yan kasuwa, saboda wannan su ne suke bata muna tarbiyyar ƙasar mu ta Nijar, sannan su ne suke taimaka ma 'yan ta'adda, wannan tura suke sa su. Sannan zai yi kira ga mutanen mu 'yan intellectual na ƙasar Nijar, mutane 'yan makaranta wanda suka san abubuwan da suke yi. Yawanci 'yan makarantar mu na Nijar ba su da kishi, wa'anda ya kamata a ce sun ba Nijar gudunmawa ta hanyoyin sadarwa. Yau yaƙin media ne ake yi. Yau ku diba takaddamar da gare mu da ƙasar Benin, 'yan ƙasar shi sun ba da gudunmawa suna defender kin ƙasar su. Yau ku diba sai dai yawo abubuwan da yi mana, 'yan ƙasar sun ba da gudunmawa akan abubuwan da ake. Yau ku diba Alassane Ouattara, ba wani Ivorian mai jin daɗi in dai ba wanda a cikin mulki ne ba, amma suna ba shi kariya saboda gwamnatin shi ne. Amma intellectual namu na Niger, 'yan makarantar mu na Niger, wallahi duka ba su da kishin ƙasar Niger. Yau duk in ka ga wani mai kishin ƙasar Niger, wallahi ba a Niger yake ba, shi na a waje. Kamar irin mu muna ƙasar waje, yau kowa san muna ba da gudunmawa ƙasar mu ta Niger, muna defender kin ƙasar mu ta Niger. Amma 'yan makarantar mu na Niger ba abin da suke yi sai sauraron mai dalili. Mai dalili kuma yana bata kansu ne. Mai dalili wai shine suke ganin shine an mutunan ƙwarai. Yawanci yau duk in ka ga wani mai ba da gudunmawa, wallahi mutum ne wanda yake America, mutum ne wanda yake France, mutum ne wanda yake Libya, mutum ne wanda yake dai diaspora wanda suke ba cikin ƙasar Nijar ba. Kashi 90 cikin 100 mu ne muke ba da gudunmawa a ƙasar mu ta Nijar. Malheureusement, 'yan makarantar mu na Nijar kowane sai dai ya tashi ta wani soke burutsun shi, bai hituwa ya defender kin ƙasa, bai hituwa ya ba da goyon baya ƙasar Nijar. Wallahi ku ji tsoron Allah. Shi yasa muke cewa lakwalkin mu dole sai an sa cikin islamiyya. Saboda mi? Saboda wannan turanci ne suke biya, suna biya harkokin yahudanci wanda bai sake ba, ba zai ka ai faɗa mai ido ba. Yau ku diba gani, wannan ONG ONG yawanci su suke bata harkokin demographic tamu ta Nijar.
Suna ɓata harkokin da abin da bai dace ba suna yi, harkokin homosexual kin da sauransu, duka su suke kawo mana shi cikin ƙasar mu ta Nijar. Surtout mutanen karkara, wa'annan ONG ONG suna zuwa suna ɓata tarbiyyar mutane, suna sa mutane cikin rikici, suna sa mutane cikin hwade-hwade, suna ɓata ma mutane kanu cikin ƙasar Nijar. Kun san da duk wannan 'yan projet daga zuwa suna tambayar sarakuna da hakimai na ana ba su izini su taro. To yanzu Tumba, General Tumba ya ce dole sai dai ministan cikin gida san da duk wani taron da za a yi. Wannan mun shi daɗi, mun shi daɗi sosai. Sannan kira na ga 'yan makarantar mu na Nijar, ku tashi ku yi defend da ƙasar Nijar. Yau duniya yaƙin media shine ake yi. Yau France tana kashe kuɗaɗe da dama domin media, domin farfaganda. Ku tashi ku ba ƙasa ku gudunmawa. Yau yawanci duka masu ba da gudunmawa mu ne, kowa ya sani, ba biyan mu ake yi ba, ba data aka zuba muna ba. Akasari ma mu ba a san da mu ba, amma muna yi saboda ƙasar mu ne. Mun san da ba da a ba muke yi ba, muna yi dan lada, muna yi dan ƙasar mu, muna yi dan ɗiyan mu, muna yi dan bayan mu wanda za a taso ta ishe Nijar kin nan ba Nijar yadda ce ba, Nijar kin tan ba Nijar kin da 'yan siyasa suke bautar da mutane ba. Wannan kira shine nake yi ga 'yan intellectual namu na Nijar, ku ji tsoron Allah, ku tashi ku ba da gudunmawa a ƙasar mu ta Nijar. Yau duk wani celebrity na ƙasar Nijar ba wanda mun kaga ya hito yana defend kin ƙasar Nijar. Ba wani bawan Allah da aka ce ma Joben wanda yake ce maka ne shegen ne, shi wannan yana ba da gudunmawa sosai, malgré que yana abubuwa wanda ba su da kyau, amma muna jin daɗi yana ba da gudunmawa cikin ƙasar Nijar. To duk wani celebrity, duk wani intellectual na ƙasar Nijar ya kamata a ce ya ba Nijar gudunmawa. Wannan ba wani ne muke ma ba, Cani muke yi ma ba, ba CNSP muke yi ma ba, kan mu ne muke ma. Yan uwana, ina mana fata alheri.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan bayan Allah da kuke gani guda uku suna cikon mutane guda biyar waɗanda ƙasar Benin ta dakatar, wato waɗanda Majalisar Ceton Ƙasa CNSP mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani suka tura su domin kula da yadda za a gudanar da al'amari na mai na Nijar zuwa ga ƙasar China, wanda muke muku bayani a kwanan baya cewa Benin ta kame waɗannan mutane saboda maƙarƙashiya da lalan manuwa. To alhamdulillah, jiya dai sun samu shigowa babban birnin Yamai, kuma kun ga mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani da Premier Minister Ali Lamine Zeine da ministrori irin su Tumba da su Modi da sarwan jama'a ga sunan dai gaba ɗaya sun tarbe su a cikin girmamawa, saboda sun je ne domin su yi ma ƙasa aiki, kuma aka samu wannan matsala. To alhamdulillah, tare da addu'o'in bayan Allah, Allah maɗaukakin sarki ya sa sun dawo gida a cikin ƙoshin lafiya. Abinda muke fata ga al'umma musulmi, musamman ma 'yan Nijar waɗanda suke da wutar kishi a cikin zuciyoyinsu, a zage damce domin yin addu'o'i. Har yanzu hukukuwa bata ƙare ba. Eh, wa'annan bayan Allah maƙiya Allah, maƙiya addinin musulunci, maƙiya Nijar, bayan turawan mulkin mallaka irin su Talon, irin su Alassane Ouattara, irin su Tinubu, to suna nan dai baya ga Nijar. Har yanzu ba su saki hannuwan Nijar ba, suna ƙoƙarin su ga hanyar da za su iya samu domin su cutar da ƙasar Nijar. Saboda haka la haula lana wala quwwata illa billahi, ba mu da ƙarhi, ba mu da dubara sai ga Allah. Mun dogara da Allah, mun yi imani da Allah, mun yarda da Allah, mun ɗauki amana wannan ƙasa ta mu mun baiwa Allah, mun ɗauki amana wa'annan shugabanni namu mun baiwa Allah, kuma mun yi imani da Allah shine alqawiyyu al-aziz. Allah shine mai ƙarhi kuma mabuwayi, ba wanda isa ya ci galaba ga Nijar tunda muna da Allah. A ci gaba da addu'o'i, Allah ya tsare ƙasar Nijar, Allah ya kiyaye ƙasar Nijar. Duk wanda ya fuskanto ƙasar Nijar da makirci, Allah ya durƙusar da shi. Duk wanda ya gina ma Nijar ramu, Allah ya kaɗa su a cikin ramu. Duk wanda ya yi mummunar fata ga ƙasar Nijar, Allah ya saukar da mummunar fata a cikin rayuwarsa. Duk wanda yake ƙoƙari ya ga Nijar ta koma baya a cikin ƙasaisai, Allah mai ya maishe shi baya a cikin al'umma. Duk wanda ya yi niyyar cuta ma shugabannin Nijar da ƙasar Nijar, Allah ya cutar da shi da mummuna a cikin rayuwarsa. Bi rahmatihi ya arhamur rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zul jalali wal ikram. Wayannan shugabanni namu gaba ɗaya masu albarka, tun daga mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani da mataimakinsa Ali Lamine Zeine da premier da ainihin wato ministrori irin su Tumba da Modi Da sarwansu gaba ɗaya ga sunan. Allah ka tsare muna su, Allah mun baka amanar su, Allah ka kiyaye muna su, Allah ka karfafar da su, Allah ka wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Allah ka kiyaye muna ƙasar mu ta Nijar, Allah ka ɗaga darajar ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka kama ma ainihin wato ƙasar Nijar, Allah ka ɗauki kahudun ƙasar Nijar ka tadiya ta tsaye ta ruga da gudu kamar yadda kowace ƙasa mai yanci take gudu da cinanuwanta. Bi rahmatika ya arhamur rahimin. So zawo mu Allah ka tsare muna su, Allah ka kiyaye muna su, waɗanda suke hilin daga, waɗanda suke iyakoki, suke gadin ƙasar Nijar, sun da za su ba da rayukansu domin ceton ƙasar Nijar. Allah ka kiyaye muna su, Allah ka tsare su, Allah ka kare su daga dukkan mummuna. Duk wanda ya fuskanto su da sharri, Allah ka durƙusar da shi. Duk wanda ya kawo musu hari, Allah ka durƙusar da shi. Duk inda suka kai farmaki, Allah ka ba su nasara. Bi rahmatika ya arhamur rahimin.
To Ilahu Jalla mai duka ya amsa waɗannan addu'o'i daga bakin ɗan gwagwarmaya Malam Hassan daga jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, kamar yadda kuka ji dai tun a fara rahotannin da muka tanadar muku, bai wuce batu kan dawowar jami'an WAPCO ba, wanda a yanzu haka suka isa birnin Yamai a jamhuriyar Nijar. Wanda a jiya ne dai tun a fara kuka bidiyon yadda jami'an gwamnatin CNSP ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani tare da ministan cikin gida, wato Minista Ali Lamine Zeine, tare da wasu dakarun gwamnatin CNSP suka tarbi waɗannan hukumomi waɗanda suka dawo a jiya da yi wajen mutum biyar wanda aka ce gwamnatin Benin ta kama. To a jiya dai wasu daga ciki sun samu dawowa kamar yadda kuka gani a cikin bidiyon da muka wallafa muku tun a fari. Haka zalika dai a cikin rahotannin dai da muka kawo muku, kun ji yadda Janar Tumba ya sa wata dokar ta ɓaci tare da fitar da sanarwa akan dukkan wasu tarurruka da za a yi a jamhuriyar Nijar. Yana da kyau a samu sahalewar ministan cikin gida kafin a gudanar da dukkan wasu tarurruka da za a yi a jamhuriyar Nijar, sakamakon rashin tsaro da kuma komai ka iya zuwa a cikin wannan taro. Wannan ta sa aka fitar da wannan sanarwa da kuma doka kamar yadda kuka ji. Gabatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya tsare mu ya kuma kare jamhuriyar Nijar daga sharrin masu sharri, makircin masu makirci da dukkan wani azzalumi da munafikin ciki da wajen jamhuriyar Nijar. Allah ga ka gashi, Allah ka kawo ƙarshen sa, ka kuma sa in mai shiryuwa ne ya shiryu, in kuma ba mai shiryuwa ba ne Allah ka gashi. Allah ka tsare mutuncin mu baki ɗaya, kai mana gamdakatar, ka zauna mana da ƙasashen mu lami lafiya, kai riko da hannayen shugabanninmu wajen aikata daidai da tafikar da mu akan turba madaidaiciya wata ta dace. Ilahu jalla mai duka, ka dafa mana baki ɗaya, ka haɗa mu a Darus Salamu ƙarƙashin jagorancin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka iya mana, Allah mun tuba, Allah ka samu dace. Mai sauraro, da wannan zamu so mu ji tsokacin ka, comment ɗinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.